Mata suna son namiji mai shafaffen ciki, mai tarin kwanji, wato za ka ga maza masu abin da ake kira pack a cikinsu. Mata suna son irin wannan mai kwanji a ciki, mai shafaffen ciki. Mace tana son namiji marken namiji, abin da ake kira marken namiji shine giant, wanda za ka gan shi tsayayye, dirarre, dogo. Mata suna son namiji murɗaɗɗe, ba namijin za ka ga jikinsa lakwab-lakwab ba. Dubin gaisuwa da fatan alkhairi, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, 'yan uwa masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkanku da warhaka. Muna fata ana cikin ƙoshin lafiya. A yau bidiyon namu zai yi magana ne akan inda mata suka fi so kuma ya fi burge su a jikin ɗa namiji. Ku biyo mu a hankali, za mu karanto muku su. Wato mata Allah ya yi su suna da tasu wato sha'awa-sha'awan da kuma soyuwa na zuciya game da irin halittar ɗa namiji. Kamar yadda mu ma maza muke da namu abin da ake kira taste. Kana da irin abin da kake so a jikin mace da yake burge ka. Duk da cewa ita mace komai nata ma abin burgewa ne ga ɗa namiji, kamar yadda mu ma mazan muke haka. Amma sau tari zaka ga kowa da ɗan bambance-bambance, wani ya fi son kaza, wani ya fi son kaza. Akwai abubuwan da suke kusan babu wanda baya so. To yau za mu yi magana akan abubuwan da mata suka fi so, suka fi magana akan su ko a tsakaninsu ne na mata a jikin ɗa namiji. Wanda kuma maza ba lalle ne kai ɗa namiji ya kasance kana da waɗannan abubuwan 100% ba, domin Allah kaɗai shine ya cika 100%, amma ba mu ba. Wasu za ka ga suna da wasu da yawa daga cikin abubuwan, wani kuma ya rasa wani abun amma yana da wani abun. Amma duk babban abin da ya fi dacewa shine a samu kyakkyawan hali, domin duk wani kyau na zahiri na jiki na wani abun duniya in ba kana da shi, idan ba ka da kyakkyawan hali na zuciya, to duk ya tashi a banza, ya zama kyan ɗan maciji kenan. Na farko shine mata suna son wato tsayi a rayuwa, suna son wato dogon namiji. Duk inda mace take zaka ji tana magana akan dogon namiji. Ba dan kuma wai su gajerun mazan ba maza bane ba, a'a, wannan wani abu ne na son zuciya da sautari, domin abin da kake da shi ana cewa zakaran ka raƙuminka. Akwai macen da take tare da gajeren namijin yana mata abin da dogon ba zai iya ba. Abin da ake magana a nan shine abin da aka fi raja'a a kansa da zaɓi, idan har zuciya za ta samu, za ka ji mata suna magana akan dogon namiji. Sai siffa ta gaba da mata ke so kuma take burge su ga ɗa namiji, wato namiji ya kasance mai suma. Idan namiji yana da suma da saje a fuskarsa ko gemu, za ka ga mata suna shauƙin wannan. Wannan wani abu ne da zuciya take so. Da yawan mata za ka ga suna son, suna magana akan namiji mai gemu ko mai saje. Wannan abin yana da kyau, kaga suna sha'awar irin wannan wato halitta ta jikin fuskar ɗa namiji, wanda da yawa maza suna da wannan, wasu kuma ba su da shi, wani bai da yawa, wani bai kai na wani ba, wani kuma kwata-kwata bai da shi. To wannan halitta ce da Allah yake yi, cikar fuska. Mata suna son namiji da yake da cikar fuska, ba 'yar shamoliliya ba. Namiji ya zama mai cikar fuska shine ya kasance fuskarsa babu wani alamu na wato lotsewa ko kuma wani shagiɗewa ko wani abu makamantan wannan. Mata suna son namiji mai irin wannan fuskar. Sannan akwai wani abin da ke burge mata ga jikin ɗa namiji shine namiji ya kasance yana da cikar gira da gashi. Idan kasance kana da cikar gira, wato ba wanda zaka ga ana mata ɗan kwalliya ba, a'a, gira mai cike da gashi. Sai abu na gaba, mata suna son namiji wato mai maganai. Idan aka ce namiji mai maganai, ana nufin mai manyan idanu, mai dara-daren idanu. Wannan za ka ga mata suna son namiji mai irin wannan idanun, ko kuma namiji ya kasance mai irin malunsan ido. Idan namiji yana da malunsan idanu, ma'ana idon shine irin kamar ido na da ake kira masu idon bacci. Za ga idon su ya ɗan yi lum haka kamar mai jin bacci, irin halfway idon su yake. In suka kalle ka za ga kamar irin suna jin gyangyaɗi ne ko suna jin bacci. To mata suna son irin wannan ido wanda wasu suna cewa sexy eye. Mata suna son namiji mai malumban kunci. Wato malubar kunci shine namiji ya kasance yana da akumatinsa ko kundukukinsa yana da ɗan ya ɗan loɓa haka gefe ɗaya, ko ya ɗan motsa baki zai murmushi kaga wurin ya ɗan loɓa. Irin wannan da yawa za ga ko mata ko maza ba kowa ke da shi ba, amma za ga da yawa ana magana akan irin wannan da ake kira dimple a turanci. Mata suna son mutum mai irin wannan a kumatunsa. Sannan kuma mata suna son namiji mai fararen haƙora. Mai fararen haƙora tar, idan ya murmushi da za ka ga kamar kaga fuskarka a cikin haƙoran wannan, duk da cewa shi ma wannan halitta ce. Allah ya yi mutane da kalar haƙori, wasu za ga suna da jajayen haƙori, wasu kuma suna da farare, wasu kuma rashin tsafta ne. To mata suna son namiji mai fararen haƙora. Mata suna son namiji mai hanci. Zaka ji ana magana ka ce hanci kamar biro. Duk irin wannan za ka ga samu da yawa ana son namiji mai hanci, ko a ce hanci shine a alamar kyau ga fuska ko wani abu makamantan wannan. Kamar yadda mu ma maza za ka ga akwai namiji mai son mace mai hanci. Mata suna wadda kafaɗarsu take a kwance straight ba tare da ta ɗan kwantarawa, shimfiɗaɗɗiyar kafaɗa wadda take straight horizontal. Mata suna son irin wannan mazan. Mata suna son namiji mai faffaɗan ƙirji.
Wato aka ce namiji mai faffaɗan ƙirji shine wanda zaka gan shi a tsaye amma kuma yana da faffaɗan ƙirji, ko dan training ne ko kuma haka halittarsa take, ya kasance ƙirjinsa faffaɗa ne, wanda idan ya tsaya zaka iya ganin ƙirjinsa yana da faɗi a zahirance. To mata suna son namiji mai faffaɗan ƙirji. Mata suna son namiji mai shafaffen ciki, mai tarin ƙwanji. Wato za ka ga maza masu abin da ake kira pack a cikinsu. Mata suna son irin wannan mai ƙwanji a ciki, mai shafaffen ciki. Mace tana son namiji marken namiji. Abin da ake kira marken namiji shine giant, wanda za ka gan shi tsayayye, dirarre, dogo. Mata suna son namiji murɗaɗɗe, ba namijin za ga jikinsa lakwab-lakwab ba. Mata suna son aka ce wannan namiji ne a gan shi dirarre, miƙaƙƙe, ko kuma a gan shi murɗaɗɗe mai ƙwanji. Mata suna son maza masu ƙwanji. Masu kallo da saurare, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo kamar yadda muka kawo muku shi a wannan karan. Da fatan za a tara a gaba domin samun makamantan irin wannan bidiyo. Muna godiya.